Eagle 24, garkuwar al'umma.
Kotu ta bayar da belin gwamnan jihar Kogi. Jihohin Najeriya da suka fi tara kuɗaɗen haraji a shekara ta 2023. Abinda sabuwar dokar masarautun jihar Adamawa ta ƙunsa. Ƙasar Nijar ta dakatar da watsa shirye-shiryen BBC na wata 3 a tashoshin FM. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sannun mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Eagle, wanda yake zuwa muku daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum. Yau muna Juma'a 13 ga watan Disamba shekara ta 2024, wanda ya daidai da 11 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Zainab Usman Abdullahi. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan kuɗi naira miliyan 500. A zaman da kotun ta yi a ranar Juma'a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Emeka, kotun ta buƙace shi da ya gabatar da mutum biyu da za su tsaya masa domin samun belin. Alƙalin ya ce dole ne mutanen da za su tsaya masa su kasance sun mallaki kadarori a Abuja, su gabatar da kotun takardun kadarorinsu domin tantancewa. A baya-bayan nan ne dai hukumar EFCC da yaƙi da cin hanci da rashawa ta gurfanar da tsohon gwamnan na Kogi a gaban kotu bisa zarge-zarge 19 da suka ƙunshi almundahanar kuɗaɗe da yawansu ya kai naira biliyan 80. Lamarin da ya sa kotun ta tura shi gidan gyaran hali a yayin da suke ci gaba da sauraron ƙara. Sai dai Yahaya Bello ya musanta aikata ba daidai ba. Mai shari'a ya ce dole ne tsohon gwamnan ya ajiye fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye. Haka kuma ya bayar da umarnin ci gaba da tsare shi a gidan yari har zuwa lokacin da zai cika sharuɗan beli. Tun a ranar Talatar da ta gabata ne babbar kotu ta tura tsohon gwamnan gidan yari bayan fatali da buƙatar belin sa da kotun ta yi kan zarge-zargen karkatar da sama da naira biliyan 100 a lokacin da yake gwamnan jihar Kogi. Muhawara kan jihohin da suka fi tara kuɗin shiga a Najeriya ba sabuwa ba ce, amma maudu'in ya ƙara zafi tun bayan da shugaban ƙasa ya bijiro da batun gyaran dokar karɓa da kuma rarraba haraji a ƙasar. Babban abin da ya fi jan hankali a ƙudurin dokar huɗu da ke gaban majalisar dokoki shine yadda za a dinga karɓar harajin VAT da kuma hanyoyin da za a dinga raba shi tsakanin jihohi 36 da kuma birnin Abuja, da sauran hanyoyin samun kuɗin shiga kan ba su damar gudanar da ayyukan raya ƙasa da kuma biyan basukan da suke ci. Yayin da masana da kuma ɗaiɗaikun 'yan Najeriya ke ci gaba da muhawara akan kuɗin dokar na Tinubu. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce jihohin da suka fi tara haraji da kuɗin shiga a cikin gida a shekarar 2023. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce mun samu bayanai ne daga rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a watan Oktoba 2024, wanda ya ba da alƙaluma daga 2020 zuwa 2023. Bayan sun ƙunshi manyan hanyoyin samu kuɗaɗen da ake karɓa a matsayin haraji da kuma waɗanda gwamnatoci ke samu daga hukumomi daban-daban. Majalisar Dokokin Jihar Adamawa da ke arewa maso gabacin Najeriya ta amince da ƙudurin dokar kafa masarautu uku masu daraja ta ɗaya a jihar. Amincewa da ƙudurin, wanda a yanzu ke jiran sa hannun gwamnan jihar Ahmadu Fintiri, na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan gwamnan ya sa hannu kan wata dokar ta ƙirƙirar sabbin gundumomin hakimai 84 da aka yi a ranar 4 ga watan Disamba. A wata wasiƙa da gwamnan ya aika wa majalisar a farkon makon, ya buƙaci 'yan majalisar su amince da ƙudurin naɗawa da cire sarakuna a jihar, wadda za ta ba gwamnan damar ƙirƙirar naɗa sarakuna ko kuma cire su. Tun a cikin makon ne dai ƙudurin tsallake karatu na farko da na biyu a zauren majalisar jihar, inda yanzu ake jiran sa hannun gwamnan domin ya zama doka. Wannan na zuwa ne bayan salon da ake gani a wasu jihohin arewacin ƙasar, inda gwamnoni ke sauya dokokin masarautu domin ƙirƙirowa ko sauke masarautu, wanda hakan na rage darajar tsofaffin gidajen sarauta. Kada dai ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle Radio and TV. Za kuma ku iya turo mana saƙonnin ra'ayoyinku a nambar mu ta WhatsApp 09012549326 ko ku kira mu a kai tsaye a 07037858188.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Yanzu kuma bara mu tsallaka zuwa ƙetare. Gwamnatin mulkin soji a Jamhuriyar Nijar ta dakatar da watsa shirye-shiryen rediyo na BBC a tashoshin FM a faɗin ƙasar har na tsawon wata 3. Sanarwar da gwamnatin ƙasar ta fitar ta zargi kafar yaɗa labarai ta BBC da watsa labaran da ba haka suke ba, waɗanda ka iya rage karsashin sojojin da ke yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Ministan sadarwa a Nijar, Sidi Mohammed, a cikin wata sanarwa da ya fitar ya zargi gidan rediyon BBC da yaɗa labarai waɗanda za su iya kawo tarnaƙi wajen samar da zaman lafiya a Nijar. A cewarsa, haka ne ya sa suka ɗauki matakin dakatar da wasu shirye-shiryen BBC na tsawon wata 3 a tashoshin FM da ke faɗin ƙasar. A cikin 'yan kwanakin nan dai BBC a harsunan Hausa da Faransanci na bayar da rahotanni akan lamuran da suka shafi tsaro, musamman irin gumurzun da ake yi tsakanin sojoji da kuma masu iƙirarin jihadi. Wannan mataki na nufin a yanzu masu sauraron tashoshin Hausa na BBC da kuma sashen Faransanci sai dai su saurari shirye-shiryen tashoshi a mita mai gajeren zango ko kuma ta shafin intanet. Wannan shine karo na farko da wata gwamnati a ƙasar ta dakatar da watsa shirye-shiryen BBC a kafafen yada labaran FM na ƙasar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin 'yan uwa da abokan aiki, sai editan da ya tace labaran, Malam Labaran Isa Sharaɗa. Ni da na karanto, Zainab Usman Abdullahi. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa nake cewa wassalamu alaikum.